Da kuma jin tsoron abin da zai wakana gobe alƙiyama, tare da ainihin kwaɗayin samun rahamar Allah, da ƙoƙarin kyakkyawan tawakkuli, dogara ga Allah, da kuma aminci tsakaninka da Ubangiji, da son Allah, da son manzon Allah, da kuma son abin da Allah ke so, da kuma son abin da manzon Allah ke so na maganganu ko ayyuka. Ka so Allah, ka so abin da Allah ke so na magana ko aiki, tare da ainihin tsarkake zuciyarka da wanke ta daga dukkanin ainihin cututtuka. Ya ku yan uwa, ku sani lalle manzon Allah yana faɗa, yana cewa lalle a cikin zuciyar bawa, ba a cikin jikin mutum akwai wata tsoka mai muhimmanci, wadda wannan tsoka in ta gyaru, lalle dukkanin jiki ya gyaru, in ko ta lalace, dukkanin jiki ya lalace. Manzon Allah ya ce, ku saurara, ita ce zuciya. Idan zuciya ta karɓi abu, ta so shi, ta ƙaunace shi, kuma ta ƙudurta shi a cikin zuciyar, to lalle babu shakka wannan abin zai tabbata a cikin jikin ɗan adam, kuma ɗan adam zai aikata. Ya ku bayan Allah, Allah tabaraka ta'ala na ba mu labari cewa qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa ya samu babban rabo, ya samu nasara duniya da lahira. Wane ne? Man zakkaha, wanda ya ƙoƙarin tsarkake zuciyarsa, ya gyara ta daga kafirci, daga shirka da bid'a da dukkanin cututtuka na hasada da keta da baƙin ciki da damuwa, ya wanke ta. To wannan wanda ya wannan, Allah ya ce lalle wannan ya samu babban rabo. Wa qad khaba man dassaha, amma wanda ya turbuɗe ta a cikin datti da ainihin ƙazanta na shirka da kafirci, to lalle wannan ya taɓe nan duniya kuma ya taɓe gobe alƙiyama. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle wa'annan abubuwa guda biyu, harshe da zuciya, suna da tasiri wajen samun samuwar ɗan adam ya zama mustaƙimi, ya zama mai istiƙama. Domin zuciya in ta karɓi abu, harshe kuma ya yarda, to kuma shi kenan su gaba gabai su dama mabiya ne, bi kawai suke yi. Don haka ga wani malami yake cewa idza istaqama lisanu, idan harshe ya tsayu, ya ambaci Allah, ya bi Allah, tabi'atul jawarihu, dukkanin gaɓuɓuwa za su bi shi. Hadisi ya tabbata, ya ku yan uwa, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗan adam ya waye safiya, safiya ta waye, to dukkanin gaɓuɓuwan ɗan adam suna wasu maganganu zuwa ga harshe. Su gaɓuɓuwanka, jikinka, gangan jikinka tana gaya ma harshe cewa ya kai harshe, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Jikinka, hannunka, ƙafafunka, gaɓuɓuwanka suna ce ma harshe, ya kai harshe, ka ji tsoron Allah. Fa inna ma nahnu bika, mu fa muna tare da kai, muna cikin ka, mu ƴan biyarka ne. Fa idza istaqamta, in ka tsayu akan yi wa Allah da'a, to lalle mu ma za mu tsayu. In ko ka karkace, mu ma za mu karkace. Kenan idan harshe ya ce zan je in yi zina, sai sun ma ga ce mun ma za mu je mu yi zina. Idan harshe ya ce zan je wurin wa'azi, za a yi wa'azi wuri kaza, in saurari maganar Allah, gaɓuɓɓa za su ce mu ma za mu je wurin wa'azi. Duk lokacin da harshe ya ce zai aikata wani aiki na ƙwarai, gaɓuɓɓa za su bi shi. A kuma lokacin da ya ce harshe ya ce zai aikata mummuna aiki, to su gaɓuɓɓa dama 'yan taron biki ne ko za su bi shi kawai. Saboda haka kullum ɗan adam ya gyara harshensa, ya zamo duk abin da zai faɗa, ya faɗi abin da yake daidai.